Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tsokacin da malaman addinin Musulunci suke ci gaba da yi game da wannan ƙadiya da ta taso, wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye aikinsa na shugabancin Hisba a jihar Kano sakamakon wasu kalamai da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya fito yi. Zuwa yanzu shahararren matashin malamin addinin Musulunci nan, wato Sheikh Abbas Hussaini Sadauki Kano, ya fito shi ma ya yi tsokaci tare da bayyana gaskiya shi ma abin da ya fahimta, inda ya nuna cewa shi fa Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana iya kuskure kuma yana iya yin daidai, sannan kuma shi ma Abba Gida Gida yana iya yin kuskure, yana yin daidai, tunda dukkaninsu ba masumai ba ne. Shehin malamin ya yi bayani sosai a game da yace ya fahimta. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin Sheikh Abbas Hussaini Sadauki Kano. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yan uwa, Malam Aminu Daurawa mu sani ba ma'asumi ba ne ba. Ɗan adam ne, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Saboda haka inda yayi daidai a yaba masa, a gode masa, kuma a mishi fatan ikhlasi a cikin aikin da kuma fatan samun karɓuwa. Inda yayi kuskure kuma a nuna mishi kuskuren sa, shi kuma ya kamata idan ya tabbatar cewa al'amari kuskure ne ya gyara. Abu huɗu nake so in faɗa dangane da wannan abun da ke faruwa akan Malam Aminu Daurawa da kuma gwamnatin Kano. Na farko dai, abu na ɗaya shine ya kamata a yi wa gwamnatin Kano adalci. Na biyu, wato a dubi wato hanyoyin da Hisba suke bi wajen taɗe laifi. Abu na uku shine abunda na buɗe da shi cewa Malam Aminu Daurawa ba ma'asumi ba ne ba. Sannan abu na huɗu shine kira ga gabaki ɗayan ma'aikatan gwamnati, musamman malamai waɗanda wato ƙaddara ta sa suka shiga cikin harkokin gwamnati. To fa su ɗin nan ana musu kallon wasu tsarkakakku ne kuma amintattu wanda ake koyan darasi daga gurin su. Saboda haka dole suyi taka tsantsan wajen wato kar a same su da cin amana, musamman sha'ani da ya shafi kuɗi. Idan ana ganin kai wanda zaka hana wato faruwar laifuka ne, wanda zaka gyara al'umma ne, kuma shikenan sai gwamna ya kama ka da wani abu na cin amana, musamman a sha'anin harkan kuɗi, to fa shi duk wani abu da zaka zo kayi na nuna cewan zaka yi gyara, zaka yi waye, shi fa ta ƙarƙashin ƙasa ya san ƙarya kake yi, saboda ya san dumu-dumu kai ma ba nagari ba ne ba. Girman ka da ƙiman ka zata zube a gunsa, saboda haka zai zama baka da wata ƙima, baka da wani daraja. Wannan ina kira ga gabaki ɗayan wato malamai wanda aiki ya kai su ƙarƙashin gwamnati. Gaskiya su kallon da ake musu ba ɗaya yake da shauran ma'aikata ba. Saboda haka ɗan koma baya, komai ƙanƙantan wani algush da aka gani daga ɓangaren su, to gaskiya yakan zama ƙalubale gare su, yakan zubda girman su. Abu na farko, ƴan uwa, na ce ba a yi wa gwamna ya na ce a yi wa gwamnan Kano adalci. Abinda nake nufi shine, na farko, a jawaban gwamnan Kano bai fuskantar da su ga Malam Aminu Daurawa ba kwata-kwata. Ya fuskantar da su ga wasu kurakurai da aka samu a hukumar Hisba wadda Malam Aminu Daurawa yake jagoranta, wanda ko shi Malam Aminu Daurawa ina ga baya musun cewar waɗannan abubuwa kurakurai ne wanda ya kamata a ce an nisance su. Kuma a lokacin da abu ya faru, mutane da dama sun fito suna nuna wato cewan abun ba daidai ba ne. Hatta irin lauyoyi masu zaman kansu ɗin nan Sun fito suna ta sukan irin hanyar da ake bi ana yin wannan abubuwan. To ita wannan hanyar wace hanya ce? Hanyar ita ce, shine maganar mu ta biyu. Hanyar ita ce hanyar da ake bi ake kama masu laifuka, da zuwa ake a cin musu a guraren da suke, a far musu, a je a kama su, ana hantaran su, ana cukuman su, ana jefa su cikin mota, ana tura su, ana waye. Ina ga jawaban da gwamna yake nan. To magana ta gaskiya, wannan process ɗin hatta a addinin Musulunci abun zargi ne. Magana ta gaskiya. Eh, hatta a addinin Musulunci wannan process ɗin abun zargi ne. Kuma ban jin kana da hujjar da zaka kawo a babi na amru bil ma'ruf da annahyu anil munkari da zai taimake ka akan wannan. Babu shakka shari'a ta ba da hanyoyi guda uku wajen umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ta cewa in ka ga abin ƙi ka kawar da shi da hannu ko da harshe ko ka ƙi abin a zuciyarka. Kuma malamai suka kasa, suka ce shi kawarwa da hannu aikin hukuma ne. To nan wani zai iya cewa to ai su hukuma ne. To idan sun yarda su hukuma ne, to sai an dawo maganar da muka yi a cikin karatu. Mun zo muna karatu a Singa, muna karatun Bulugul Maram, muka faɗi cewar Malam Aminu Daurawa ya ambata a lokacin da aka yi bikin 'yar Ganduje, ya ce an masa waya cewa gayi can ana baɗala a gidan gwamnati. Ya ce ya ƙi ya je. Ai kuma talakawa da muke hana ku muna son ku ne saboda kaza kaza kaza. Ya faɗi maganar da ya faɗa, wadda kuka fito kuka yi ta zagi na akan na faɗi wannan. Yanzu kuma zan kuma maimaitawa. In dai hukuma ce, in dai ya yarda hukuma ce za su kawar da abu da hannu, su hukuma ne. To ban ji ko a shari'ar Musulunci, wato dama a shari'ar Musulunci dama wannan abu ne a fili. Ita kanta constitution ɗin da ita gwamnatin Kano take bi, kuma aka ce ita ma Hizba ƙarƙashin wannan dokar take. To ko a ita ba za a ce a laifi an bambance tsakanin ɗan wane da ɗan wane ba, ba zai yiwu ba. Da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi ko da ɗan mai iko. Yadda zaka burga mota ana yin baɗala ko a Sabon Gari ko a wani guri daga wani gurare, ka burga mota ka je kame. To haka in aka sanar da kai cewa ana yin baɗala a gidan gwamnati, to zaka burga mota ka tafi ka je ka kamo ko ƴar gwamna ce, ko me zai faru ya faru. Zaka tsaya akan wannan, sai dai ta sababin wannan kujerar ka ta tafi. Saboda kai a nan hukuma ne kai, ba abu ne da ya shafe ka kai kanka ba. Domin an sanar da ni cewa irin ƴan karambanin nan suna cewa ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan ai akan kanka ne. Kamar yadda na ji ɗan uwa Sayyidi Abul Fati yayi magana akan mas'alan. Abu ne akan kanka kai wannan, ba za ka iya azumi ba, shari'a ta kama mafita, ba za ka iya kaza ba, shari'a. To in kana hukuma ko ba za ka iya faɗa da wato masu ɓarna ba, ko wane ya fi ƙarfin, to sauka ka ba wanda za su iya. Shine magana. Saboda ƙin yin haka halaka yake jawowa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma mun karanta hadisin, kuma ba yadda za a yi da wannan hadisin. Cewa abin da ya halaka al'ummar da suke bayan mu, idan maɗaukaki ya yi laifi sai a ƙyale shi, idan rarrauna ya yi sai a tsayar masa da haddi. Manzo Allah sai ce ko Sayyida Fadima ƴarsa ce ta yi abu kaza, zai mata abin da shari'a ta ce. Kaga kenan hukuma ba za ta tabbata ba sai da al'adala al-mutlaqa, adalci kan mai uwa da wabi. Saboda haka in dai an yarda hukuma ne, to dole sai an yi wannan. Amma process ɗin da ake bi, hanyar da ake bi wajen yin abun, wato a addinin Musulunci, Musulunci bai yarda da wannan ba. Eh, Musulunci bai yarda da wannan ba. In ko za a yi wannan, to dole a yi kan mai uwa da wabi. Ba yadda za a tafi nan gidan a je a yi wannan, wannan a tafi nan a je a yi wannan. Ba zai a ƙyale waɗannan, waɗannan kuma a kama su, ba zai yiwu ba. Saboda haka ya kamata a lura da wannan. Da haka process ɗin da ake bi ba su ya kamata a bi ba. Ya kamata a bi process na girmamawa da mutuntawa da kuma ƙoƙarin a nuna musu su shiryu, ba wai a ƙara ingiza su su ƙara ɓata ba. Malam Ibrahim Khalil yana da wata magana wadda take zaɓaɓɓiya mai kyau. Yake cewa shi tsoratarwa da firgitarwa da ake yi a addinin Musulunci Kafin laifi ya afku ne za a yi ta tsoratar da kai, in kai kaza abu kaza, in kai kaza abu kaza, in kai kaza abu kaza. Amma da zarar kayi laifin, to mafita ake nema maka. Mafita nan kuma mafita ake nema maka, zai ai ta jawo ka a jiki, ana lallaɓa ka, ana tarairayar ka dan ka a kore ka. Bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tu'assiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku dinga bushara, kar ku dinga kore mutane, ku dinga sauƙaƙa wa mutane, kar ku dinga tsananta musu. Wannan shine addini. Sannan abu na uku, kamar yadda muka faɗa, Daurawa ba masumi ba ne, Malam Aminu Daurawa ba masumi ba ne. Abin da yasa na faɗi wannan shine wasu kamar sun maida Malam Aminu Daurawa kamar shine addinin musulunci kawai. Duk yadda aka fito aka yi mu'aradan, wato aka yi nuna cewa tsarin da yayi ba daidai ba ko wani abu ba daidai ba, shikenan sai a koma cewa an yi wa addini wulaƙanci, an wa addini izgilanci, an wa addini kaza kaza. Maganar gaskiya, wannan ba adalci ba ne. Yauwa, ya kamata a tsaya a lura, yana yin daidai yana kuma yin kuskure, ba wai ma'asumi ba ne shi da za a fito a ce ko yin fito na fito da shi ko kuma yi masa nasiha ya zama wani saɓan Allah. Eh, ba wani abu ba ne. Shi kamar mai girma gwamna nasiha yayi cewa a kula da Allah da irin waɗannan kurakurai da ake a gyara. Kuma ni kamar a yadda ni na fahimta a jawabina, na ga yana cewa mun saka mutane masu mutunci, masu daraja a hukumar Hizba, kaza kaza kaza. Ni sai na ga kamar a fahimta ta ma kamar a jawabin yaba wa shi Malam Aminu Daurawa ɗin yayi, amma dai an ce fahimta fuska, wasu wataƙila wasu kuma suna da wata fahimtar. Abu na ƙarshe shine kira ga gabaki ɗayan wato ma'aikata na gwamnati a riƙe amana. To musamman kuma wanda ake ganin su malamai ne, jagorori ne a addini. Dole ne sai an yi taka tsantsan wajen al'amura na kuɗi. Kada a yadda nafsu, zuciya da shaiɗan su maka tasiri lokacin da gwamnati ta yi wani approving na wasu kuɗi zuwa gurinku. To fa gwamnati, abin da na lura, idan suka turo da kuɗi kuma suna bibiya, idonsu yana kai, ko suna da idanuwa wanda za su sa su lura musu ya ake gudanar da al'amari. To ko yaya aka ɗan yi wani ha babba ha ƙarami, shin mai ruwa ya ara, ko ya aka ɗan yi wannan, to suna nan suna aje da shi a matsayin record. Randa duk ta ɓaci, randa duk ta ɓaci, to kuma sai a ga abin da ba a tsammani. Saboda haka yana da kyau a dinga kula da wannan. Yana ɗaya daga cikin abin da ke zubar da girman maluma a idon gwamnati, a ba ku amana ku ci. Saboda haka muna kira wannan ga gabaki ɗayan malamai ne da suke cikin harkar aiki ya kai su aiki ƙarƙashin gwamnati, to da Allah su dinga ƙoƙari suna matsala musulunci, musamman a ɓangarori na kuɗi. Saboda haka wannan yana ƙara musu kima kuma yana ƙara musu martaba. Saɓanin haka ko yana zubar da darajar su. A wannan ne zaka ji ɗan siyasa ya fito yana ma keta malami, yana faɗa abin da ya ga dama, saboda yana da wata fadiha tasa a ƙarƙashi wadda yake ganin shi wannan da yake fitowa yake busa lasifika yana cewa a bar kaza, a bar kaza, ko a yi kaza, a yi kaza, ga abin da muka kama shi da shi, ga abin da muka kama shi da shi. Saboda haka Allah ya sa saƙon ya je wa wato maluma da kuma ma'aikata masu matsala addini a cikin gwamnati a matakin jihar Kano da ƙasa ma baki ɗaya, su kula da Allah, a kula a nuna akhlaq na musulunci a gurin, a gane musulmi malami yana da bambanci da wanda ba shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya gyara mana. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tsokacin shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan kenan, wato a Sheikh Abbas Usaini Sadauki Kano, a yayin da shi ma ya fito ya bayyana wa duniya gaskiya shi ma yacce yake ganin wannan ƙadiyya yacce ta faru tsakanin Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, da shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa. An ji yacca Sheikh Abbas Usaini Sadauki ya kawo wannan tsokaci kuma ya kawo hujjojinsa da game da fahimtarsa game da yacce abubuwan suke. To fatan mu dai a nan, Allah Ubangiji ya daidaita tsakani, kuma Allah Ubangiji ya ba da lafiya da zaman lafiya a jihar Kano, kuma Allah Ubangiji duk mutanen da suke ƙoƙarin kawo wani tashin hankali da kuma kawo baɗala a jihar Kano.
Allah ya mana maganin su, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.